رمضان يا شهر الهدى والنور والبركات، كم نحن فيك بحاجة لتراحم وعظات. يا جسرنا الممتد في ألق إلى الرضوان، يا راحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 5 ga watan Ramadan shekara ta 1442, da kuma shine ya zo daidai da 17 ga watan 4 miladiya ta 2021. Ci gaba da karatun mu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muka taso da shi, kamar yadda muka alƙawari jiya, insha Allah ta'ala yau za mu shiga farkon karatun Alkur'ani mai girma bayan mun tattauna kan falolin shi karan kansa Qur'anin, sannan mun tattauna kan wasu gaɓoɓi daban-daban wadda Allah madaukin sarki ya magana akan shi karan kansa Qur'anin. Mun jiya mun tattauna akan falalar Ayatul Kursi da kuma falalar Amana Rasulu. Mun tattauna akan Qul ya ayyuhal kafirun da kuma Qul huwallahu ahad. Kafin mu shiga, malamai suna da magana game da abin da yasa ake kiran wannan, da ake kiran littafin da ke hannunmu da suna Alqur'ani. Malamai suna da maganganu daban-daban kusan guda biyar game da me yasa ake cewa Alqur'ani Qur'ani. Muna cewa za mu yi tafsirin Alqur'ani, sai mu ce Alqur'ani mai girma. Kafin mu shiga bayani akan ayoyin shi karan shi kan shi Alqur'ani, ya kamata mu san me ake nufi da Qur'ani. Malamai suna da maganganu manya-manya kusan guda biyar wanda su ne maganganun da suka fi shahara. Duk da ma akwai su maganganu daban-daban wadda amma ba su kai wannan shahara ba. Imam Suyuti a cikin littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, juz'in sa na fari, shafi na 169, ya kawo magana daga dayawa daga cikin malamai masana Qur'ani da dayawa daga cikin malaman tafsiri cewa abin da ake cewa sunan Al-Qur'ani da ya samo suna Qur'ani, suka ce suna ne alam, kenan sunansa ne asali hakan nan Qur'ani, ba wai daga wani abu ne aka tsakuro aka bashi suna Al-Qur'ani ba. Galibi akan samo sunaye daga aiki, akan samo suna daga sifa. To amma shi Qur'ani an ce masa Qur'ani ne, suka ce suna ne na alam, suna ne na asalinsa kawai haka yake Alqur'ani. Sai sa ma suka ce babu inda aka tsakuro shi, kenan ba wai daga wani waje ne aka samo sunan sa ya zama Qur'an ba, kawai suna ne na asalinsa, sunan shi kawai Qur'ani. Kuma an keɓance shi ne da maganar Allah kaɗai maɗaukakin sarki. Babu wani littafi da ya isa ce masa Qur'ani in ba maganar Allah ba. In ka ji an ce Qur'ani kaɗai ya shafi maganar Allah ne, ko da izu 60 ɗin duka ko kuma wani ɓangaren shi. Yanzu da izu 1 da izu 2 da suratul Falaq da suratul Nas da suratul Ikhlas da aya ƙwaya ɗaya, duka ana iya kiransu da suna Qur'ani. Yanzu kaga aya ƙwaya ɗaya zaka ce ta wannan Qur'ani ne a ƙasa. In kaga izu 1 zaka ce wannan Qur'ani ne a ƙasa. Izu amma zaka ce waye jefar da Qur'anin nan a ƙasa. Da haka in dai maganar Allah ce, ko da a cikin me take, ko da a cikin takarda take, ko da a jikin ƙashi take, ko da a jikin fata take, in dai har abin da yake ciki ya kai aya guda ko na ɓangare na maganar Allah ne, to sunan shi kawai Qur'ani. Sannan kuma malamai sukan ce duk lokacin da galibi aka kira Qur'ani, abin da galibi hankalinmu yake zuwa shine littafin Allah da Allah ya magana akan shi, baya zuwa wani tunani. Suka ce suna ne na asali, ba daga wani waje aka samo shi ba, haka Ubangiji ya sa masa wannan sunan, kamar yadda muka karanta aya jiya. Shi yasa ake cewa Injila ma Injila, haka sunanta yake. Shi yasa ake cewa Attaura Attaura, ita ma haka sunanta yake, suna ne na asali. Sannan wanda ce magana ta fari. Magana ta biyu an same ta daga Al-Hasan Al-Ash'ari, yake cewa an samo sunan ne ba wai suna ne asali ba, an samo sunan ne daga karanta bishai iza dimta ihdahuma lil ukhra. Akan ce Qur'an ne Asalin kalmar shi a fahimtar Al-Ash'ari yana ganin cewa Qur'ani daga gwama abu zuwa wani abu ne. Idan aka gwama wani abu da wani abu sai a ce masa Qur'ani. Mun gane? Kamar yadda yake cewa cikin Qur'ani akwai sura an haɗa ta da wata sura, wata ayar an haɗa ta da wata aya, kamar jerin gwanan ayoyi suka ba da sura, jerin gwanan surori guda 114 sai suka ba da Qur'ani. Da haka ya ce kenan kamar ka ce jerin gwanan ayoyi suka ba da sura, jerin gwanan surori suka ba da Qur'ani. Kenan haɗuwar ayoyi ya ba da sura, haɗuwar surori kuma sai suka ba da Qur'ani. Kaga shi a wajensa kenan wani abu ne aka gwama da wani abu sai ya ba da Qur'ani. Al-Farra yana daga cikin malaman da suka yi rubuce-rubuce akan ulumul Qur'an, yana da littafin Salulul Ulumul Qur'an na Imam Al-Farra. Shi kuma yake cewa an samo sai daga al-qara'in, an samo sunan Qur'ani daga qara'in, saboda yake cewa ayoyin Qur'ani sashin su a koda yaushe suna gaskata sashi. Shi yasa idan ka ɗauko wata ayar sai ka yi amfani da wata ayar za ka gane me wannan ayar take nufi. Da haka wannan ayar tana fassara maka wannan ayar, wannan ayar na fassara maka wannan ayar. To wai saboda taimakekeniya da ake samu tsakanin aya da aya, aya ta fassara aya, aya ta taimakawa aya, shi yasa kuma sun yi kamanceceniya da juna. Wata ayar da ke cikin suratul Baqara zaka sami irin ta a Ma'ida, wata zaka sami irin ta a Araf, wata zaka sami irin ta a Yunus. Saboda wannan kamanceceniyar da ayoyin suka yi sashi masashi, kamanceceniya akan ci abin da ya kama da kama sai a ci masa qara'in. Akwai alaman kamanceceniya tsakanin wannan da wannan. In aka ce me yasa wannan da wannan suka yi kama, sai ce ka kalli hancin wannan da hancin wannan, ka kalli idon wannan da idon wannan. Yanzu kaga wani ƙarina kake nunawa, wani abu kake nunawa wanda yasa wannan yayi kama da wannan. To shi yasa a Qur'ani ma saboda akwai ayar da ta yi kama da wata ayar amma wajajen su daban-daban, wata surar ta yi kama da wata sura amma wajajen su daban-daban, sai aka ce Qur'ani saboda sashi na taimakon sashi kuma sashi na gaskata sashi. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce asalin kalmar Qur'an masdari ne, kinan tushe ne daga ya karanta, yana karantawa, sai aka kira abin da ake karantawa a matsayin al-maqru, abin karantawa. To sai aka amfani da sunan maf'ulan bihin, sai aka ba wa sunan shi masdarin sai zama Qur'ani. Imam Zujaj shi ma daga cikin malamai da suka rubuce rubuce akan ulumul Qur'ani da ulumul Qur'an nashi ne Imam Zujaj yake cewa asalin kalmar Qur'ani asalinta ya ce ba wai haka take ba, an tsakuro ta ne daga wani tushe. Kaga maganar malaman farko muka ce sun ce ba ta da wani tushe, kawai hakan nan sunan ta Qur'ani, shine masdarin, kamar shine root na kalma, an gane? To amma shi Imam Zujaj ya ce a'a, Qur'ani yana da masdari, kina da root ɗin da aka samu asalin kalmar. Asalin kalmar daga alqur'u ne, alqar'u, alqar'u, kafun da fataha da kuma ra'un da sukun sai alhamza da sukun, alqar'u. Alqar'u kuma a larabci in ka duba qamus da yawa, qamusul ma'ani, lisan al-arab, zaka ji cewa alqar'u bil fatha, alqar'u shine aljam'u, hada abu da abu. Shi yasa ma balarabe sai ce maka qara'atul ma'a fil haudi, balarabe ce qara'atul ma'a fil kobi, kenan jama'atul ma'a fil kobi, na tara ruwa a cikin kofi. Qara'atul ma'a fil haudi, na tara ruwa a cikin tafki. Qara'atul ma'a fi zujaj, na tara ruwa a cikin tambulan. Qara'atul ma'a fil baiti, na tara ruwa a gida. Qara'atul aulad fil masjid, na tara yara a masallaci. To sai yake cewa Qur'ani an kira shi na Qur'ani ne saboda abubuwa da ya tara daban-daban na ilimin muka wanda Allah ne kadai ya san adadin su. Shi yasa aka sa Qur'ani saboda ya ga wani ilimin, ga wani ilimin, ga wani ilimin, ga wani ilimin, ya tattara su gaba ɗaya shi kadai ya dunkula, saboda ya tara su a waje ɗaya sai aka ce qara'atu, ai jama'al ulum ba'daha bi ba'd, ya tara ilimin muka sashi da sashi. Allah ya sa muna ganewa. Ar-Raghib al-Isfahani mai littafin Mufradatul Qur'an shi kuma yake cewa an kira Qur'ani da Qur'ani ne saboda duk wani littafin duniya da ka sani da Allah madaukin sarki ya saukar daga At-Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim da littafan da Allah madaukin sarki bai gaya mana ba, ya ce asalin bar zuwa na gare shi ne ya zama mai makanaki. To shi yasa yake cewa duk littafin da Allah ya aiko daga annabawa daban-daban da suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman kai ka ce saƙon da suke so su isar a ƙololuwar ƙarshen wani littafin Qur'ani ne ya zo ya isar da su duka. Shi yasa sai aka ce masa Qur'an saboda ya isar da saƙon da wasu suka ɗauko suke so su isar ba su isar ba, shi ya isar.
Da ƙarashi ne na saƙon duka littafai. A farkon Qur'ani, surar farko da ke cikin Qur'ani ita ce suratul Fatiha. Wannan kusan dukkan Qur'anai da aka samu daban-daban, tun daga wanda Abubakar Siddiq ya hada har wanda Umar dan Khattab ya hada, dukkan Qur'ani na duniya inda ya Qur'ani ne na musulunci, surar farko da ke cikin sa suratul Fatiha ne. Ayar farko da ke ciki aya ce Bismillahir rahmanir rahim. Zamu tuna kan matsalolin ta, shin tana cikin Fatiha ko ba ta ciki? In Allah ya zamu tuna kaman jibi. Shin bismillah tana cikin Fatihan ko ba ta ciki? Idan tana, malaman da suke ganin tana cikin Fatiha me hujjar su? Wanda suke ganin a'a bismillah ba ta cikin Fatiha to me hujjar su? Ya aka yi za a samu ayoyi guda bakwai da Allah ya ce wala laqad atinaka sab'a minal masaniya, zamu mu gano wannan lissafi guda bakwai din. To amma Allah madaukin sarki ya karantar da mu cewa farkon abin da ake so dan adam idan zai fara karatun Qur'ani da shi shine isti'aza, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Nahl aya ta 98.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
A cikin suratul Nahl aya ta 98 Allah ya ce fa idza qara'ata alquran, Allah ya ce ya kai musulmi mumini mai imani, idan ka tashi ka yunkuro za ka yi karatun Qur'ani, fasta'iz billah, Allah ya ce ka nemi tsarin Allah mina shaitanir rajim, daga shaiɗan wanda yake korarre nesantacce daga rahamar Allah. Wannan yadda ayat ta zo a haka, ta zo da fi'ili madi ne, fa iza qara'ata alquran, idan ka karanta Qur'ani, Allah ya ce dan qara'ata fi'ili madi ne, aiki ne da ya riga ya wuce kenan. Ba abin da zamu ɗauka daga ita aya shine idan ka karanta Qur'ani sannan sai ka isti'aza. To amma malamai suka ce abin da ake nufi shine ta zo ne da fi'ili madi, amma abin da take nufi shine fi'ili amri. Allah ya ce idan ka karanta Qur'ani, amma abin da Allah yake nufi shine iza aratta an taqra alqur'ana, idan ka so ka karanta Qur'ani to fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah minash shaitanir rajim, daga shaidani wanda yake korarre tsinanne daga rahamar Allah, korarre daga rahamar Allah, tsinanne daga bakin Allah madaukin sarki. Shi yasa malamai suka ce ita karan kanta kalmar isti'aza, ita karan kanta kalmar a'uzu, a'uzu da muke cewa a'uzu billahi, a'uzu billahi, ina neman tsarin Allah. Abin da ake cewa tsari a larabci shine ka karkatu zuwa ga abu da kuma dunkulewa tare da shi don ya baka kariya daga wani abu da zai cutar da kai. Wannan haka take a larabce. Idan nace ista'iztu bil bait, ina neman tsarin gidan, ista'iztu bi fulan, ina neman tsarin wani, kenan ina neman wani ya zama min garkuwa, in jinginu da shi, in makale masa domin ya bani kariya daga wannan abin da nake jin tsoro. Allah ya sa mun gane. Duk wani abu da kake ganin yana so ya baka tsoro, to sai ka nemo gudunmawar wani wanda kake so ya shiga tsakaninka da wannan abin da yake baka tsoro. Yanzu sai ka ce na nemi tsarin wancan abin da ke bani tsoro da wani da na sa a tsakanina da wancan abin. Misali, wannan ne yake ban tsoro, to da yake ban tsoro ba zan iya tunkararsa ba ne, to amma sai na nemo wannan bawan Allah, sai na ce wani dan Allah ina so ka zo ka min tsari daga wani. Yanzu sai a ce na nemi tsarin wannan dan ya bani kariya daga wannan. To shine kai cewa a'uzu billahi, ina neman tsarin Allah, Allah ya shiga tsakani, Allah ya kare ni, Allah maɗaukin sarki na jinginu ga kai ya Allah, ina neman kariyarka, ina neman kulawarka, ina neman tsaronka. Kaman kai Allah ya tambaye ka daga waye kake neman tsaro na, sai ka ce ya Allah mina shaitanir rajim, daga shaiɗan tsinanne. Yanzu mun gane ma'anan isti'aza din. Shi yasa wannan shine tsuran ma'anarta a larabci, ka nemi tsari daga wani abu ya baka kariya daga wani abin da kake jin tsoro. Kamar yadda ba wai sai lalle ka nemi tsari daga shedan ba, wani lokaci akan iya kawo ina neman tsari daga abu ya zama kuma ba a ma kira shedan ba, ba a ma kira sunan Allah ba, ba a kiran sunan wani abu ba, zai yi wani abin ake neman tsari da shi daga wani abu. Misali kamar a cikin suratul Baqara aya ta 67, wa idh qala Musa liqaumihi.
إذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
A cikin suratul Baqara aya ta 67 Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, tuna musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yayin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa Banu Isra'ilawa, inna Allaha ya'murukum, lalle tabbas Allah madaukin sarki yana umartan ku an tadhbahu baqara, ku yanka saniya. Abin da ya faru shine akwai wani mutumi attajiri mai arziki mai wadata a cikin garin Banu Isra'ilawa, cikin Banu Isra'ilawa yana da arziki sosai a ƙasar Masar. To sai kuma ya zama wannan mutumin bayi da ɗa kwata-kwata a duniya, bayi da mata, bayi da wanda zai gaje shi. Sai ya zama yana da ƙani, ƙaninsa ɗin amma yana da ‘'ya'ya, amma shi ma ƙanin kuma ya rasu. Yanzu kaga wanda ya rage su gaji wannan attajirin shine ‘'ya'yan ƙaninsa da ya rasu. Haka ne ba? Kaga yanzu ‘'ya'yan ƙaninsa ‘ya'yansa ne. To wannan ‘ya'yan ƙanin nasa, wannan mutumin ya shaƙe dukiya, ga dukiya ya tara bai ba su ba. Suna jira yau ne zai mutu, gobe ne zai mutu, jibi ne zai mutu, su gaji dukiya, mutumin sai ya ki mutuwa. Suna jira ya mutu sai ya ki mutuwa. Su kuma suna jira ya mutu a ba su kuɗi. Wannan yasa sai wani daga cikin su ya ce bari ya hutar da su gaba ɗaya kawai, bari ya rage musu aiki. Shi zai kashe wannan attajirin, in ya mutu ba shi kenan sai su gaji dukiya ba tunda ya ki mutuwa da kansa. Kawai shi kenan sai ya bi dare. Da ya bi dare sai ya je gidan mutumin ya kashe shi. Ya je danne shi, ya murɗe masa wuya ya kashe shi. To amma a inda ya kashe mutumin sai ya ƙi barin gawarsa a wajen. Kamar wannan bakin layin namu ai kaga T junction ne. Plus ko? Layi yayi gabas, yamma, kudu, arewa. Sai ya zo da gawar attajirin sai ajiye a tsakiyar layi. Yanzu wa za a ce yayi kisan? Mutanen gabas ne ko mutanen yamma ko kudu ko arewa, wa za a ce ya kisan? Tunda ba samu gawa a gidanka ba, ba samu gawa a ƙofar gidanka ba. Da garin Allah ya waye sai aka samu gawar hamshakin mai kuɗi a tsakiyan titi. Titi da ya gifta ma juna. Shikenan sai aka fara tunanin wa ya kashe shi. A tunanin ɗan adam zai ba da mamaki a ce ɗan ɗan uwan shi ne ya kashe shi. Kuma da garin Allah ya waye aka ga gawarsa, shi wanda ya kisan sai ya fi kowa kuka da shi da ƴan uwansa, saboda an kashe musu uba ai. Dama babansu ya mutu. Wanda suke da shi a matsayin baba shine wannan wan mahaifin nasu. To kuma shi ma gashi an zo an kashe shi. To sai suka ce an tona musu asiri, an kashe musu mahaifi, suka dinga kuka. Kaga tunani kwata-kwata ba zai je kan cewa su suka kashe shi ba kenan. Saboda sun yi barazanan cewa an kashe musu dan uwa, gashi har kuka suke ta yi. Hankali ya tashi. Garin Masar ya ɗau zafi. Shikenan sai wasu masu hankali suka ce to ai abu ne mai sauƙi. Ai a cikin mu akwai annabin Allah. Tunda akwai annabin Allah ai zai iya roƙon mana Allah. Ubangiji ya masa wahayi ya gaya mishi waye kisan. Ba shi kenan an huta ba. Yanzu mun muka samu gawa wajen wa za mu je duba mana? Wani annabi zai gaya mana? To amma suka ce Annabi Musa na nan, ai Allah madaukin sarki la yakfa alaihi khafiya. Ba wanda yake buyan wa Allah. A je a gaya wa Annabi Musa, Annabi Musa ya tambayi Allah, Allah ya gaya mishi waye kisa. Shi kenan ba ka samu Annabi Musa. Suka ce Annabi Musa kaji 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 abin da ya faru. Annabi Musa sai ya ce to babu komai. Abu ne mai sauƙi. Allah yana umartan ku an tazbahu baqara. Ku je ku samu saniya kawai ku yanka. Ku je ku samu saniya ku yanka. Da yake ba Yahudi akwai taurin kai. Ka gane? Sai suka ce a tattakhizuna huzwan, suka ce haba Annabi Musa. Mun zo maka da maganan an yi kisa, babban mutum hamshakin mai kuɗi irin wannan ka zo kana maganan kuma a ji a nemi saniya a yanka? Me ya haɗa kisan mutum da saniya? Me ya haɗa hanyar jirgi da hanyar mota? Wani na bin sama, wani na bin ƙasa, ana maganan kisa kana maganan saniya. Kuna ganewa? Sai suka ce a tattakhizuna huzwan, suka ce Annabi Musa me yasa kake zolayan mu ne? Qala, Annabi Musa sai ya ce a'udhu billah. Ina neman tsarin Allah an akuna minal jahilin, in zamanto cikin jahilai. Kaga yanzu ana Annabi Musa sai sa Allah a tsakaninsa da jahilci. Kenan ina neman Allah ya zama ya masa shamaki tsakaninsa da ya zama jahili. Sai ya ce a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah an akuna minal jahilin, in zamanto cikin jahilai. Allah ya mun tsari. Ina katangewa ga Allah, ina komawa ga Allah, ina neman taimakon Allah ya mun shamaki tsakanin da jahilci. Wannan kaga ana mana kenan ana neman tsari daga jahilci, ba ma daga shedan kadai ba, kana cewa ina neman tsarin Allah daga jahilci. Da wannan malamai suka ce duk mutumin da ya fiye zolaya, ya fiye kakaci, Ya fiye wargi, ya fiye wasa da hayaniya, kullum shine a gabansa, bai da lokacin da ba wanne yake ba. Malamai suka ce yana da element of jahilci tare da shi. Yana da jahilci, wani ɓangare na jahilci tare, saboda gashi Annabi Musa ya ce, sun ce qalu atattakhizuna huzwan, suka ce Annabi Musa, ya zaka riƙe mu a matsayin ababan zolaya? Sai ce a a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Wannan yake na maka kenan zolaya na daga cikin jahilci. Jahilci wani ɓangare ne na zolaya kenan, zolaya jahilci ne. Sannan Allah madaukin sarki cikin suratul Dukhan aya ta 17 zuwa aya ta 20, walaqad fatanna qablahum.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Walla ta'alu ala Allah.
وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Allah madaukin sarki a cikin suratul Dukhan aya ta 17 zuwa aya ta 20, Allah ya ce walaqad fatanna qablahum qauma fir'aun. Allah ya ce haƙiƙa mun fitini larabawan garin Makka, mun fitini kafiran garin Makka kafin zuwan da mutanen Fir'aun, mun fitini mutanen Fir'auna kamun zuwan su. Walaqad fatanna qablahum qauma fir'aun. Allah ya ce haƙiƙa kamun zuwanka zuwa ga larabawan garin Makka, wurin shawon garin Makka, kafiran garin Makka, Allah ya ce mun fitini, mun jarrabu mutanen Fir'auna. Wa ja'ahum rasulun karim. Allah ya ce wani annabi, wani manzo mai daraja mai karamci, Annabi Musa, yana cikin azumi na rusul, ya zo musu da annabta, ya zo musu da manzanci, ya zo musu da wahayi daga Allah da sako daga Allah. An addu ilayya ibadallah, cewa ka bani bayin Allah da ka ɗaure su ya kai Fir'auna a gidan firzina, a kurkuku, ka bani su su imani da ni su karɓi saƙon Allah. Inni lakum rasulun amin, ni fa ku sani manzan Allah ne, manzo daga Allah amintacce wanda bazan ha'inci mutane ba. Wa Allah ta'alu ala Allah, ya ce Fir'auna kuma kada ku yadda ko da dai ko da wasa. Annabi Musa yake ce Fir'auna kada ku yadda kuwa Allah girman kai, kada kuwa Allah jiji da kai, kada kuwa Allah nuna isa. Inni atikum bi sultanin mubin, ni fa na zo muku da wata hujja ce a fili karara. Abubuwa guda tara na zo da shi, gashi nan, nakan cire hannuna yayi firi, nakan jefar da sandata ta zama macijiya, ga dufana ya zo, ga fari sun zo, ga abubuwa nan barkatai ni ma Allah madaukin sarki ya nuna a hannuna. Kun tabbatar da cewa wannan abin ba tsafi ba ne, annabta ne, mu'jiza ce daga Allah. Da haka na zo muku da hujjoji a fili karara. Wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun, kuma sannan ina neman tsarin Ubangiji na da Ubangijinku an tarjumun, dan kada ku jefe ni. Kaga a nan Annabi Musa sai ya ce wa inni uztu bi rabbi, ina neman tsarin Ubangiji na da Ubangijinku an tarjumun, kada ku jefe ni. Wannan kaga Annabi Musa yanzu ya nemi tsarin Allah daga jifan da yake tsammanin Fir'auna da mutanensa za su iya masa. Yanzu kaga a nan Annabi Musa ya nemi tsari daga jefewa na ya Allah ina neman tsarinka kada mutanen nan ka bari su jefe ni. Wannan jefewa malamai suka ce sunnar kusan dukkan kafirar duniya ce. Duk wani annabi da ya zo a duniya ya zo ya samu wani kafiri, sai kaji kafirin ya ce sai na jefe ka. Kowane mutum, kowane arni in ya tashi wa annabi barazana sai ce zan jefe ka.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Kaga yanzu misali akan kisa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, suka ce ya Nuhu, idan har baka bar maganan cewa a bar bautan gumaka ba, a koma a bauta Allah shi kadai ba, idan har baka bar wannan bayanin ba, wallahi zaka zama cikin jefafu, da haka za mu jefe ka. Da haka haka aka dinga wa annaba irin wannan barazanar na za mu jefe, za mu jefe. Annabi Musa ya riga ya san sunnar ta gabata a baya na annabawa da yawa an jefe su, ko an musu barazanar za a jefe su, to ina neman tsarin Allah Ubangiji na da Ubangijinku, dan Allah kada ku jefe ni. Kaga yanzu ya sa Allah a matsayin shamaki tsakanin shi Annabi Musa da jefe wanda suke tunanin za su masa.
Sannan a cikin suratul Falaq ana neman tsari daga Allah, aya ta farko.
قل أعوذ برب الفلق.
Kaga a nan a cikin suratul Falaq aya ta farko Allah ya ce ka ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina neman tsarin Allah. Qul a'udhu, ce ne ina neman tsari, bi rabbil falaq, da ubangijin da ke keci asbahi, ko ubangijin da ke keta, da ke fasa ƙwaya zangarniya ta fito. An gane? Wani lokaci al-falaq na zuwa da kecewar asbahi, faliqul isbahi.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا.
Kaga a nan sai Allah ya cewa faliqul isbahi, Allah madauki sarki shine mai keta daren duhun dare, asbahi sai ta keta shi. Da haka Allah ne ke tsage asbahi, shine faliqul isbahi. Anan kana neman Allah da ubangijin keta asbahi ko ubangijin da ke tsagewa ke fitar da zangarniya.
إن الله فالق الحب والنوى.
Jayyid, Allah madaukin sarki shine faliqul habbi wan nawa. Allah shine mai fasa ƙwaya wannawa da zangarniya. Allah sarki shi yake fasa. Idan yanzu ka samu wake ka shuka, ko gyada ka shuka, ko alkama ka shuka, Allah ne zai fasa ta sai ta fitar da zangarniya. Ga nan ma sai Allah ya ce faliqul isbahi da kuma inna Allah faliqul habbi wannawa. Sannan Allah madaukin sarki shi karan kansa ana ƙara neman tsari da shi, kamar Allah faɗa cikin suratul Nas aya ta fari.
قل أعوذ برب الناس.
Allah ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka nemi tsarin Allah, ce ne ina neman tsarin Allah da ubangijin mutane. Mutane na da sharri kala kala. Mutane, dan adam na da sharri kala kala. To sai ka dinga neman tsarin Allah daga sharrin mutane. Yanzu idan ka wayi gari da asbahi sai kai kul a'udhu bi rabbil falaq guda uku, kul a'udhu bi rabbin nas guda uku, duk sharrin da dan adam yake da shi Allah madaukakin sarki zai tsare ka ne saboda ka ce kul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsarin Allah ya tsare ni daga sharrin mutane. Yanzu ka sa Allah a matsayin shamaki, ka sa Allah a matsayin kariya tsakaninka da sharrin mutane. Da haka lokacin da za su yi sharri, Allah madaukakin sarki sai tare maka sharrin. Shine ma'anar qul a'udhu bi rabbin nas. Sannan a cikin surati Maryam aya ta 16 zuwa aya ta 18, wazkur fil kitabi Maryam.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Qalat.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Da haka wannan ayar da ke cikin surati Maryam tana so ta karantar da mu cewa ko mutum haka kaga yana baka tsoro, kaga yana so ya baka tsoro, mutum ɗaya haka, kana iya sa Allah ka nemi tsarin Allah tsakaninka da shi. Abin da ya faru, na Maryam alaiha salatu wassalam mace ce kamammiya ƙwarai da gaske. Shi yasa ma ake ce mata Maryam al-Batul. Nana Maryam kamammiya, budurwa mai budurcinta. Da haka ba wani namiji ya taɓa takatta. Babu wani namiji da ya taɓa takatta. Da haka shi yasa ake ta Maryam al-Batul, kenan kamammiya mai cikakken budurci. Ba ta kula maza, ba ta magana da maza, ba ta da saurayi, ba ta soyayya, ba ta alaka da kowa. Ka san shi kuma fasiki, duk inda ya ga yarinyar ƙwarai, kamammiya, mutuniyar kirki, Allah Allah yake masifa ya same ta. Sai ya samu abin yadawa ba? Shi ba gashi ba? Ita da ba ta kula mutane, wani ne zai mata faɗe rafin ɗinta ta yi ciki, amma ba za a taɓa ba ta uzurin ƙarfinta aka ba, sai a ce ƙarya ne, munafuka da yaddanta amincewanta. Ko muna ganewa kuwa? Da kana na Maryam sai ta samu kanta a wani yanayi wadda duk mutanen da ba mutanen kirki ba ba su san ganinta, kawai saboda kamun kanta yayi yawa. Rayuwarta ma gaba ɗaya a coci take, kamar da za mu ji aya yanzu. Ba ta zuwa ko ina, ta dan bata dan ɗakin ta haka, ana cikin coci, a nan take wuni, a nan take kwana, ba ta da aiki sai ibada. Wata rana Allah yake ba mu labari cewa wazkur fil kitabi, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ambatawa larabawan garin Makka, ka ambatawa al'ummarka a cikin wannan littafin naka na Alqur'ani mai girma labarin na Maryamu idin tabazat min ahliha, a yayin da ta tsatsallake mutanenta, kenan yayin da ta keta mutanenta, ta bar cikin mutane, ta bar cikin gari, ta tafi makanan sharqiyya, bayan gari can wajen gabas.
Da aka ta yi gabas da gari, ta fita a gari inda ba mutane, babu ɗan adam, babu kowa, da nufin tana so ta biya buƙatar ta ɗan adam. Tana so ta tsugunna, sai ta yi nesa inda babu wanda yake kallanta, ta tafi daji can gabashin garin. Fattakazat min dunihim hijaban. Ta tsaya ta nemi shamaki tsakaninta da mutanen ta inda babu wanda zai ganta. Bayan ta yi nisa, ta nemi tudun ƙasa, ta nemi wani waje da za ta ɓuya, ta leƙa, ta leƙa, ta duba don kada ma wani ya kalli jikinta, kada wani ya kalli al'aurarta. Ta saukar da mayafinta, ta tsugunna tana biyan buƙatarta. Fa arsalna ilaiha ruhana. Bayan ta gama, Allah masarki ce sai muka aiko mata mala'ika ɗan aikenmu. Mala'ika Jibril sai zo ya same ta. Fatamattala laha basharan sawiya, sai ya mata kamanceceniya da saurayi, iya saurayi kyakkyawa. Shi yasa Allah ya ce sawiyan, madaidaicin saurayi. Tsayinsa bai yawa ba, gajartarsa ba ta yi yawa ba, faɗinsa bai yawa ba, sirantakar shi ba ta yi kaɗan ba, hasken shi bai yi muni ba, idansa gwanin sha'awa, komansa daidai, full loaded. In ka sami irin wannan namijin, sai ga mata suna ma taxis, ana ma gaisuwar barka da juma'a. Ƙarya ne, ba barka da juma'a ba ce, mu mun san dalilin. Da ka fata mathala laha basharan sawiya, Allah ya ce sai ya mata mala'ikan sai mata kamanceceniya da saurayi madaidaici da duk wanda ta gani mace dai kam sai ta so shi. Qalat, tana ganin sa sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka. Kaga sai ta ce ina neman tsarin Allah Ar-Rahman, ina neman tsarin Ar-Rahman daga sharrinka. In kunta taqiya, in dai kai ka zamanto mai kiyaye dokokin Allah ne, dan Allah kada ka bata min rayuwa, dan Allah kada ka taba ni, dan Allah kada ka cutar da ni, dan Allah kada ka wargaza min rayuwata, ka ƙyale ni. Saboda matsalar shine shi namiji ne, ita kuma mace ce, babu kowa a wajen. Ta yi nisan da idan ta yi ihu ba za a ji ta ba, idan za ta gudu kamun ta je ko ina ya kama ta, ƙarfinsu ba ɗaya ba. Kuna ganewa? Da haka duk wani cutarwa da yake so zai iya mata a wajen. To amma sai ta ga cewa yanzu a nan tana da wanda za ta ba da, za ta kai kukanta zuwa gare shi, tana da wanda za ta nemi tsarinsa ya ba da kariya tsakanin ta da sharrinsa shi wannan saurayin. Sai ta ce inni a'udhu birrahmani, ina neman tsarin Allah ar-Rahman daga sharrinka, in dai kai mai kiyaye dokokin Allah ne, to ina neman Allah ya tsare ni daga sharrinka. Kaga yanzu a nan Nana Maryam ta ga mutum da take tsammanin zai cutar da sai nemi tsarin Allah. Da haka da wannan idan ka ga mutumin da zai cutar da kai ko abin da zai cutar da kai, kana cewa Allah ina neman tsarin ka daga sharrin wani, Allah ina neman tsarin ka daga sharrin wani. A'udhu ya a'udhu shine neman tsari daga cutarwa mai cutarwa da wani da kana ganin zai iya baka gudunmawa wajen cutarwarsa. Sannan Hannatu, Nana Hannatu mahaifiyar Nana Maryam wadda yanzu muka ba da labarin yarta, sannan kaka ga Annabi Isa alayhi salatu wassalam, lokacin da za ta haifi Nana Maryam sai da ta roki Allah ya tsari zuriyarta daga sharrin shedan, kamar da Allah ya ba da labari.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعته وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Jayyid. A cikin surati Ali Imran aya 35 har zuwa 36, Allah madaukin sarki ya ba mu labari cewa matar Imran take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Tace ya Allah, na yi bakancin abin da yake cikin cikin nan nawa ya zamanto yantacce. Ya Allah, abin da take suke nufi yantacce shine, ya Allah, dan da yake cikin ciki na, inji Hannatu, dan da yake cikin ciki na, ya Allah, na ɗauke shi na ba da shi kyauta, na yi bakancin shi ya zama hidimarsa a rayuwarsa kakaf. Rayuwarsa 100% za ta ƙare ne wajen yi wa ɗakin Allah mai alfarma hidima, kenan coci a wancan lokacin. Fataqabbala, Allah madaukin sarki sai ya karɓi addu'ar ta, dama Allah kuma mai karɓan addu'a ne. Daga nan sai Allah ya ce falamma wada'at, shine ayar da malam ya karanta, lokacin da ta haifu, qalat, sai take cewa rabbi inni wada'tuha unsa. Tace ya Allah, ni na yi tsammanin dan nan nawa namiji ne, na ɗauka namiji ne Allah, har nace zan ba da shi macoci.
Yake hidima ma coci, sharar coci, gyaran coci, kulawa da coci, komai na hidima shi zai na yi, zai na kula da ɗakin Allah. Kuma ya Allah gashi ta zamanto mace. Walaysa dhakaru kal unsa. Allah ya ce ƙarfi, ta ce Allah ƙarfin namiji ba irin ƙarfin mace ba. Abubuwan da namiji zai iya wajen hidima da ɗawainiya da gyara da kulawa da rashin shiga haɗari, Allah mace ba za ta iya ba. Amma wa inni sammaituha Maryam, Allah na sanya mata suna Maryamu. Wa inni u'idhuha bika, Allah ina neman tsarinka ga ita wannan yarinyar tawa. Allah ina neman ka tsari ita wannan ƴaƴar tawa, Allah ka tsare ta. Shi yasa lokacin da muka ba da labari wannan mala'ikan ya zo mata a surar saurayi, ita ma sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka. Addu'ar da mahaifiyarta ta yi, iyar ma shi ta ƙara yi. Ta ce ya Allah ina neman tsarin ka, ka tsare wannan zuriyar tawa, ka tsare ta ita wannan ƴar tawa, Allah ka tsare ta daga sharrin shedan. Wa zuriyataha, Allah ƴarta ma ɗan ƴaƴan da za ta haifa ita ma idan ka ba ta haifuwa, Allah ka tsare su min shaitanir rajim, daga shedan wanda yake tsinanne. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa babu wani yaro za a haifa face shedan sai ya matse shi. Shine wani ihun da zaka ji yaro na idan aka haifi yaro ka ji nan ya nya kamar shi zai fita. Shedan ne ya zo ya same shi ya matse shi, da ya matse shi sai ya ajiye shi, sai ya ɗauki ɗansa guda ɗaya ce ga wannan yaron ka zama close marking, ka masa close marking bamba to bamba sai ka halakar da shi. Amma ita na Maryam da yake Hannatu ta yi addu'a cewa Allah ka tsari ƴata, ita shedan bai samu daman ya taɓa ta ba. Ya zo ya taɓa mala'iku ya samu suna gadin ta, sun yi banga banga. Da haka ya ga asalin masu gadi suna gadin ta, da haka bai ma zo kusa ba, haka ya batta ta gama abinta ba ta yi kuka ba, ta rayu kuma. Haka Annabi Isa lokacin da aka haife shi, shi ma bai zo ya kama shi ba, ballantana yayi kukan, da haka shi ma bai yi kukan ba. Manzo Allah ya ce su biyu ne kawai shedan bai samu daman ya matsa su ba. Shi yasa ga Allah ya tsare su har su gama rayuwarsu ba su yi wani abu na rashin kirki ba, ba su yi da na lalaci ba, saboda Allah masarki ya tsare su, iyayen sun yi addu'a tun suna cin iyayensu. Sannan a cikin suratu Yusuf aya ta 78 zuwa 79.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Lokacin da a cikin suratu Yusuf aya ta 78 zuwa 79, lokacin da Allah madaukakin sarki ya jarrabi ƙasar Masar da talauci da fari da yunwa, Annabi Yusuf ‘yan uwanshi sun gama kintsa masa da shirya masa duk makircin da suke so su shirya masa tun yana ƙarami, har suka je suka jefa shi a cikin rijiya. Wani ya zo ya tsince shi ya siyar da shi da wani ɗan kuɗi ɗan ƙanƙani. Annabi Yusuf ba a so ya zama mutum ba saboda so da ƙauna da Annabi Yaqub mahaifinsa ke nuna masa. Amma daga ƙarshe wallahu ghalibun ala amrihi, abin da Allah madaukin sarki ya tsara sai ya faru wallahi. Duk yadda ka so mutum kare zama mutum, in Allah ya sai ya zama mutum, wallahi sai ya zama mutum, sai dai kai ka mutu. Shi yasa Bahaushe ma yake cewa hasada ga mai rabo taki. Da haka Annabi Yusuf Allah ya sai ya zama mutum. Aka ja ka saida shi a ƙasar Masar, ƙaramin sarki ya siye shi a Amenhotep. Daga ƙarshe dai kirkin sai sa har babban sarki ya dawo da shi fadarsa bayan mutuwar mahaifinsa. An ba da sarauta ma shi yaron ɗan babban sarkin da ke cikin ƙasar Masar, cikin asalin capital city. Da haka ɗan shi ya ga cewa babu wanda ya kamata ya riƙa a matsayin abokin shawara irin Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Da haka sai zama a lokacin da Allah ya jarrabi ƙasar Masar da fari, ƙauyukan ƙasar Masar daban-daban suna zuwa cikin gari suna karɓan abinci. Ƴan uwan Annabi Yusuf su Binyamin, a ƴan uwansa su na'am su Robil, su Yahuza sun taho suka zo suna so su karɓi abinci, su Lawi sun zo suna so su karɓi abinci da ƙasar Masar ta tara take ba wa mutanenta kaɗan kaɗan. To da suka zo Annabi Yusuf sai wata dabara. Akwai ƙaninsa a ciki. Zuwa na biyu sai ya ɗauki kwanon awu sai ya sa a cikin boron ƙaninsa. Hikimarsa shine idan aka tashi fita daga asalin hall da ake raba abincin, ana checking ɗin buhuna don kada a yi sata. To da aka duba sai a ga a cikin buhun ƙaninsa an samu kwanon awu na sarkin Masar, kuma kwanon na gwal ne.
Da haka sai aka ce an kama ɓarawo. An kama ɓarawo. Shi yasa ƴan uwan ma suke cewa in yasriq faqad saraqa kullahu min qabl. Sai suka ce abun ma ai ba abun mamaki ba ne. Dan wannan yayi sata, ai akwai yayan shi ma Yusuf, yanzu ba ma sai inda yake ba, asalin shi shi ma da tsohon ɓarawo ne. Ba sai kuma gaban Yusuf da suke wannan maganar ba. To sai qalu, sai suka ce to yanzu kaga tunda ka kama wannan yaron, mun yi alƙawari da mahaifinmu. Lokacin da ka ce mu je mu kawo ɗan uwanmu na uba, muka ce ma eh muna da shi, kace to ba za ka mana abu ba sai mun je mun kawo shi. Shi Annabi Yusuf yana je a je a kawo ƙaninsa ne, plan ɗin da yake na. To mun yi alƙawari da babanmu cewa za mu dawo da shi, amana muka yi mai ƙarfi cewa ya ba mu shi, za mu dawo da shi lafiya ƙalau mu danƙa masa ɗansa. To kuma yanzu mun isa mu koma mu ce yayi sata an riƙe shi? Ai ba mu da wannan bakin ai. Sai ya ce kamar yadda muka salwantar da rayuwar yayansa a baya, shi ma yanzu haka muke so mu salwantar da rayuwarsa. Da haka ke suka ce ya ayyuhal azizu, suka ce ya kai shugaba, inna lahu aban shaykhan kabiran, yana da baba tsoho tukub ya ma makanci. Idan aka je aka gaya mishi wannan yaron yayi sata a riƙe shi, wallahi tsohon nan zai iya mutuwa. Fa khudh ahadana makanahu, mu abin da muke so shine ka ba mu wannan barawon. A tunanin su kenan ba, suna ganin Binyamin yayi me sata, ka ba mu shi. Duk wanda kaga dama a cikin mu, ga mu nan mun girme shi, mun girme shi sosai sosai. Ka ɗauki wani ka riƙe, ka ba mu wannan mu je mu ba wa babanmu labarin abin da ya faru. In ya so daga baya aka za ku matsalar sai ka ba mu wannan. Da haka fa khudh ahadana makanahu inna naraka minal muhsinin, mu fa muna ganin cewa kai fa kana da kyautatawa, kai mutum ne mai kyauta. Dan Allah idan muka kuma muka ce mahaifinsa yayi sata an riƙe shi, babansu zai iya mutuwa. Dan dama su biyu ne kadai babansu, babanmu yake nuna musu so na daban a cikin mu. Ɗayan da ya bata, babanmu garin kuka har sai da ya makanci, batan Yusuf ɗin kenan. Da haka yanzu idan muka je muka ce masa wannan ma ya bata, wallahi mutuwa zai yi. Kai haƙuri kar babanmu ya mutu. Ko mun yi alƙawari da babanmu cewa za mu dawo da shi. Da ka yi haƙuri ka ɗauki kowa a madadinmu, amma shi wannan yaron a bar shi mu maida shi hannun mahaifinsa. Qala ma'azallah. Annabi Yusuf sai ya amfani da kalmar isti'aza, sai ya ce ma'azallah. Annabi Yusuf ne ya ce ina neman tsarin Allah. Kage yanzu a nan ya sa Allah shamaki tsakaninsa da wani abin da yake ganin mai cutarwa ne. Qala ma'azallah, ya ce ina neman tsarin Allah an na'khudha illa man qad wajadna mata'ana indahu. Ina neman tsarin Allah da in aikata laifi na riƙe wani ko kama wani ba shi yayi laifi ba, ba mu samu kayanmu a hannunsa ba, kuma mu zo mu riƙe shi mu bar wanda muka kayanmu a hannunsa. Kai ina neman Allah tsarin Allah, ina neman Allah ya tsare da irin wannan zaluncin. Yanzu ga wanda ya sata, amma sai a kama wani daban a madadinsa, ba a yi zalunci ba? To shi yasa ya ce ina neman tsarin Allah in riƙe wani ba shi yayi laifi ba, in bar mai laifi. In na riƙe wannan muka kulle shi a prison, ai mun zalunce shi. To ina neman tsarin Allah da in zalunci wani in kama shi da laifi alhali ba shi yayi laifi ba, ina neman tsarin Allah. Da wannan malamai suka ce ba daidai ba ne idan yaro ya laifi ya gudu sai a kama baban shi a kulle. Wala taziru waziratun.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani rai bai shafan wani rai. Idan ɗanka yi laifi, laifin shi kanshi ya tsaya. Idan babanka yi laifi, a kama babanka. Kada a zo kama babanka yayi sata, ka ce a'a bar babana a kama ni. Waye barawon? Barakallahu fi shi. Baban shi. Baban shi ne barawo. To tun haka tunda baban shi ne barawo sai a kama baban shi ai. Idan ma hannu za a yanke, hannun wa za a yanke? Hannun baban. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi cikin Adabul Mufrad, wata ranar sahabi ya zo da ɗansa sun yi kama sosai. Manzo Allah ya kalli yaron, ya kalli sahabin, ya ce ma makanu haza minka. Ya ce kai wannan yaron na gani ka riko hannunsa, me matsayinsa a wajenka? Ya ce ya manzo Allah ba ga kama ba, ba ga kama raba kunu ba, ai ɗana ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa to ka ji, ko da ɗanka ne da ka haife shi, bai halatta kai laifi a kama shi da laifinka ba, kuma bai halatta kai laifi a kama, bai halatta yi laifi a kama ka da laifinsa ba, bai halatta yi laifi a kama ka da laifinsa ba. Da haka kowa in yayi laifi kan shi yawa. A ƙa'idar musulunci babu maganar yaro ya gudu a kama babansa a je a kulle. Wai jin idan yaron ya ji an kulle babansa ai zai kawo kansa, zalunci ne. Yaro ya laifi a nemo yaro kawai. Din da yaro zai je a je a nemo shi.
Amma baba tan bai laifi bai kamata a kulle shi ba. Shi yasa Annabi Yusuf yake cewa mu ba za mu riƙe wadda bai yi laifi ba a madadin wanda ya laifi, ba za mu yi wannan aikin ba. Mu wadda muka samu kayansa, kayan mu a wajensa shi za mu kama. Inna idan la zalimun, idan har muka kama wani muka riƙe muka bar wadda muka ga muke tsammanin shi ya mana sata, ai in muka yaka mu mun yi zalunci. Shi yasa a nan malamai suka ce in kun kula akwai wani usulubi da Annabi Yusuf ya amfani da shi. Kaga cewa suka yi qala ma'azallah an na'khudha illa man qad wajadna mata'ana indahu. Annabi Yusuf cewa mu ba za mu riƙe wani a madadin mai laifi ba, mu kadai za mu kama wadda muka samu kayan mu a hannunsa ne. Sheikh Nasir Sidi a cikin Tafsirul Karimur Rahman mi tafsir Kalamul Mannan sai yake cewa wannan ayat ta nuna mana wani abu: duk lokacin da ba a tabbatar da mutum shi yayi sata ba, bai halatta a ce masa barawo ba. Shi yasa kake ganin ko a kotu sai a ce suspect, a station sai a ce suspect ba, ana tsammani zai yiwu shine barawan, zai yiwu kuma ya taka sawun barawo ne. To kaga a nan Annabi Yusuf bai ce ba za mu ka illa man saraka ba, bai ce anna kuza illa man saraka ba, sai ce a'a, anna kuza illa man qad wajadna mata'ana indahu. Yace mu ba za mu riƙe kowa ba sai wanda muka samu kayan mu a hannunsa. Zai yiwu shi ya ɗauka, zai yiwu sa masa aka yi ba shi ya ɗauka ba. Shi yasa ya ce wanda muka samu kayan mu a hannunsa, sai bai kira shi da sunan barawo ba. Kun gane Hausan nan kuwa? Saboda ba lalle ba ne zama shi yasa ta yi sa a jikan. Kuma kamar yadda ma haka ya faru, Annabi Yusuf ne ya tsara, ya samu fadawansa ya ce abin da za a yi shine akwai wani yaro kun gan shi can, eh, a jakarsa ina so ku samu kayan, ku samu kwanan awu. Kaga shi yanzu Annabi Yusuf ya san plan din ai, ya san tsarin cewa shi ya ce a sa abin dan ya riƙe dan uwansa. Shi yasa ya ce a man qad wajadna mata'ana indahu, wadda muka samu kayan mu a hannunsa kinan ba barawo ba ne. Sannan wannan a dunkule shi ake cewa neman tsari. Kina a dunkule mun fahimta neman tsari shine kai sa Allah madaukin sarki shamaki tsakaninka da wani abin da kake jin tsoro. Ibn Kathir a cikin tafsirin sa Tafsirul Qur'an Azim, juzi na fari, shafi na 26, yake cewa abin da yasa idan ka tashi neman tsari daga shedan dole sai dai ka sa Allah a tsakani, kai baka isa ba, saboda shedani na aljani Iblis kenan ba kaman shedanin dan adam ba ne. Shedanin dan adam, idan ka zauna da shedanin mutum kana dan masa kyauta, kana dan masa ihsani, kana masa daɗin zance, kana masa mu'amala ta ƙwarai, cutar wanda yake so maka yana iya haƙura ya bari. Haka ne? Duk mugu in ya shiryo muguntarsa, amma sai ya zo ya ga kai kuma yadda ya tsammace ka ba haka ba ne, yana zuwa da mugunta sai ka ce ah, wani ka zo, su san da zuwa, ga waje bismillah, ka kawo masa abinci, ka kawo masa ruwa, ka ɗauki duk kyautan 5,000 ka bashi, ka masa waye, ya zo da nufin ya cutar da kai ne. To in dai har akwai ɗan sauran tausayi a zuciyarsa, ko da arni zai haƙure bari. Shi shedanin ɗan adam yana da wannan sauƙin mu'amalar. To amma shi shedanin aljani Iblis, illarsa ta fi shedanin ɗan adam. Ibn Kasir ya ce abu na fari shi ba a ganin sa. Da yaya zaka masa ihsani ballantana ya haƙura da cutar wadda me zaka masa ihsani bayan baka ganin sa? Kun ji ɗaya? Abu na biyu shine idan har ana ba da cin hanci mugu ya bar muguntarsa, to shi shedan ta ina zaka gan shi ballantana ka bashi cin hancin? Kun ga babu? Ƙarfinsa kuma ya fi ƙarfinka. An gane? Ya ma'asharal jinni qad istaksartum.
يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Kaga Allah ya ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljani, qad istaksartum min al-ins, haƙiƙa kun yawaita, kun yi rinjaye kan mutane. Wannan ya tabbatar da kenan shedan aljani ya fi dan adam ƙarfi. Shi yasa malamai suka ce ko da filin kiyama idan aka kawo jahannama aka sa a tsakiya, za a kewaye ta da mutane ne, sai a kawo aljanu a kewaye mutane da su, saboda baka saka ture aljani ka gudu ba yi. Su kuma mala'iku sun fi su girma, sai a kawo mala'iku a sa a bayan su. An gane? Ta yana za mu ƙara gane cewa aljani ya fi ɗan adam ƙarfi? Mu je magana akan gadon Bilqis.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Jayyid.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Qala allazi
قال الذي لي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Ya ishe ni. Kaga a nan Allah madaukin sarki yana ba mu labari akan lokacin da yadda za a ɗauko gadon Bilqis daga ƙasar Saba zuwa ƙasar Filistin, tafiya ce mai matuƙar nisa. Amma Allah, Annabi Sulaiman sai ya ce, waye zai je kawo min gadon Bilqis qabla an yatuni muslimin, kafin ita ma gaba ɗaya tawagar ta gaba ɗaya ɗin gurungum su zo su musulunta a nan, waye zai je kawo min gadonta? Ina so ta ga aikin annabta idan ta junu ita jununta sarauta. Saboda an ji an same ta tana da sarauta sosai, to amma ana so a nuna mata aikin annabta daban yake da aikin sarauta. Ifrit min aljin, wani ifritin aljani sai ya ce, ya Suleiman, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Yace kafin a gama tattaunawa a fada, dan ana zama a fada da hantsi, kafin a gama zaman fada a tashi, zan je ƙasar Saba an kama gadan. Kai, qala allazi indahu ilmun min alkitab, wani cikin aljani yana da ismullahi al'azam, ya san ismullahi al'azam, sai ya ce, ya sarki, ba har sai an ja da nisa ba, ni kamun ma ka kifta ido zan kawo gadan. Wa inni alaihi da qawiyyun, ya ce ni fa mai ƙarfi ne amintacce, gadan zan kawo shi, kifta ido ka gani. Malamai suka ce kawai zai kira ismullahi al'azam ne, ya hayyu ya qayyum ya dilja ikram, a kawo gado, kawai sai gado ya zo. Mun gano sannan wannan kaga yake ƙara tabbatar maka kenan aljani ya fi ɗan adam, saboda ɗan adam bai isa ya ce zai je ɗauko gado ya dawo a ɗan awa ɗaya biyu da ƙasar Filistin zuwa ƙasar sama ba, ya isa? Ƙarfinsa bai kai ba ai. An gane sannan? To sai malamai suka ce aljani ya fi ɗan adam ƙarfi. To shi yasa Ibn Kasir yake cewa saboda wannan ƙarfin da suke da shi, kai ba za ka iya yaƙar su ba haka, ba za ka iya faɗa da su ba haka, amma ubangijin da ya halicce su ai yana daidai da su. Da haka tunda su sun fi ƙarfinka, sai ka sako wanda shi kuma ya fi ƙarfinsu. Mun gane? Shi yasa kake cewa a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah maɗaukakin sarki, ke ina neman wani tsaro daga Allah, minash shaitanir rajim, daga shaitani wanda yake tsine, saboda ni ya fi ƙarfina, ba zan iya da shi ba, amma bai fi ƙarfin Allah ba. Allah, kai na roƙa ka shiga tsakanina da su, ka mana shamaki, Allah kada su cutar da mu. Allah ya sa mun gane. Shi yasa cikin suratul Araf Allah da kanshi ya mana bayani kan mu dinga neman tsarin sa daga sharrin aljanu da shidanu. Allah ya ce saboda sun fi ƙarfin mu. Cikin aya 199 zuwa aya ta 200, khuzil afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Wai ma yanzu gannaka.
فإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Kaga a cikin suratul Araf Allah madaukin sarki ya ce khuzil afwa, ya kai musulmi, ya kai mumini, Allah ya ce ka yi riko da yawan afuwa, ka zama mai yawan afuwa. Idan an ma laifi ka yafe, amma ba daidai ba ka yi rangwame, amma kuskure ka ɗauke kai, kada ka ce sai na rama, kada ka ce sai na maimaita, ni fa ba a taɓa ni a bari, wannan ba halin ƙwarai ba ne. Shi yasa aka tambayi Yahudawa wai yaya sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam take cikin Bible, suka ce innahu la yattabi'u sayyi'a bi sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa. Mu abin da muka sani a cikin Bible, At-Taura da Injila, game da sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bai rama mugunta da mugunta, afuwa yake rangwame. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma haka yake, haka yake. Bai rama mugunta da mugunta, afuwa yake rangwame sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah a nan ma ya ce mana kuzil afwa, ya ce ya Muhammad kayi riko da yawan afuwa. Amma laifi ka yafe, amma haƙuri ka kawar da kai, amma laifi ka kawar da kai, an ɓata ma rai ka yi rangwame, an ɓata ma rai ka kawar da kai. Wa amur bil urfi, Allah ya ce kuma ka dinga umarni da kyakkyawan aiki. Duk abin da ka san zai taimaki al'umma ka gaya musu. Abin da ka san wannan dan uwanka ne, abokinka ne, ɗaki ɗaya kuke kwana, tare kuke yawo, amma baya rawatib, kai ka ja hankalin sai fara rawatib. Baya qiyamul layl kana yi, sashi ya fara. Baya duha kana yi, sashi ya fara. Shine abu amfanin zamantakewa. Shi Allah ya ce wa amuru bil urfi. Allah ya ce wa arid anil jahilin, idan jahili ya ma wauta, Allah ya ce kawar da kai kawai. Wa idza khatabahumul jahiluna.
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har suka haɗa jahilai suka tsaya suka tare hanya, suka ce ba ku kuke ce Allah ɗaya ba ne?
A bar Lata, a bar Uzza, a bar Manata, sai mun kashe ku ai, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Allah ya ce a'a, ku dai in kun haɗu da jahilai kawai ku ce salam, aminci tsakaninmu da ku, mu ba ma zagi, ba ma faɗa, ba ma kacaci, ba ma kakaci, ba ma neman masifa. In an zage mu ma kawar da kai muke. Sai a tare sahabi a zage shi, a ɗura mar ashar, a zagi yayansa, amma sai ce amincin Allah ya tabbata gare ku, Allah ya ganar da ku kamar da ya ganar da mu. Haka sahabbai suka rayu. Yanzu kai waye zai zo ya same ka gwabza maka mari, ya kira sunan babanka ya ɗura ma ashar, ka kawar da kai, zaka iya? Amma Allah yake cewa a'a, wai za ka dabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka musu wawanci, suka musu dabbanci, suka musu aikin rashin hankali, sai su ce amincin Allah ya tabbata gare ku, kuma Allah ya ganar da ku, ku musulunta ku zama irin mu. Wani sahabin lokacin yana kai arni, yana arni, yana mushriki, yana kafiri, wallahi wani wanda zai zo ya ɗaga masa yatsa in ya biyo hanya bai sai ba hanyar ba ma. Amma yanzu saboda sauƙin musulunci, saboda zuciya irin ta addini, sai ga wanda bai kai ka ba ya zo ya tsaya ya zage, kuma Allah ya ce kada ka tanka. Saboda me yasa? Addinin ka yana sama da addinin sa. Idan ya zage ka, ka zage shi, ai duk kun zama ɗaya. Addinin ka kenan bai baka, bai sa ka zama mai kulawa ta musamman ba. Shi yasa Allah yake cewa wa'rid anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitan. Kaga a nan Allah ya tabbatar da kenan shaitani zai dinga mana fusga. Kana cikin da'a, shaitan sai ya zo ya ɗauke hankalinka ya so ka saba wa Allah. Kana cikin zamanka, shedan sai ya so ya ɗauke hankalinka ka kauce ka zo ka saba wa Allah. Sai Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazaghun. Duk lokacin da kaga shedan yanzu yana so ya ɗauke ka daga yi wa Allah da'a, ka koma ka wa Allah sabo, Allah sai ya ce to ga mafita, fasta'iz billah. Kai a matsayinka na dan adam, shedan ya riga ya fi ƙarfinka. Zuciyarka ita ma shedaniyar kanta ce. Da haka ba za ka iya faɗa da shi wajen ka hana kanka sabon Allah ba, amma sai Allah ya ce tunda shi ya fi ƙarfinka yana so ya sa ka saba mun, Allah ya ce fasta'iz billah, ka ce a'udhu billah, a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce sai ka ji wannan sabon ya bar zuciyarka. Duk lokacin da shedan yake so ya sa ka sabo ba, ka lazimci isti'aza. Shi yasa manzo Allah wani sahabi yake cewa ya rasu idan ina sallah ina jin abubuwa da yawa suna damuna. Manzo Allah ya ce ka juya gefen ka na hagu, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kai tuf ka tofa. Manzo Allah ya ce shedan ne yake so ya ɗauke ka daga sallar taka ya maida ka tunanin wani abu da zai ɗauke hankalinka, yi tofi ka tofa, Allah zai shiga zai sha shamaki tsakaninka da shi. Daga ne ya ce ina sai aka waye ga ina sallah bana jin komai. Kaga shi yasa Allah ne ya ga mana cewa in mun ji shedan yana so ya fusge mu, ya sa mu saba wa Allah, ya sa mu yi abin da Allah baya so, Allah ya ce to ga mafita, mu nemi tsarin Allah daga shedan wanda yake tsinanne. Cikin suratul mu'min aya 96, idfa billati
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
Jayyid.
نحن أعلم بما يصفون.
Wa qul rabbi.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين. وأعوذ بك رب أن يحضرون.
A cikin suratul mu'minun aya 96 har zuwa ta 100, Allah madaukakin sarki yake cewa idfa billati hiya ahsan. Allah ya ce ya kai mumini, idan mutum ya maka abu mara kyau, Allah ya ce ka maida masa kai kuma da kyakkyawa. Allah ya sa mun gane. Na taɓa faɗa ana a karatunmu na halari, na ce idan mutum ya zo ya zage ka sai ka ɗauki 100 ka bashi kyauta ko 200 ka bashi kyauta. Idan baka da kuɗi ya ɗura maka ashar sai ka ce Ubangiji Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka a aljanna. Kowa yana kyauta da abin da yake da shi ne ba? Shi yana da buhun ashar ya zuba ma, kai kuma kana da buhun albarka ka zuba mai, waye da riba? Kai ne da riba. Kowa yana da kyauta da abin da yake da shi ne ai. Mai ashar ya ba da ashar, mai albarka shi yasa Allah yake cewa idfa billati hiya ahsan. Allah ya ce ka mayar da martani idan aka maka abu mara kyau da abin da yake.